Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na labarun mako. Shirin labarun mako shiri ne da ya saba zuwa muku a kowace rana a sati sau ɗaya. Duk da cewa masu kallo za su gafarce mu cewa wannan labaru ya dawo duk ranar Laraba yau insha Allahu na kowace mako. Ba tare ɓata lokaci ba, masu sauraron mu, da farko ga muhimman kanin labaran makon namu kamar haka. Za ku ji cewa JAMB ta soke ƙayyadewa jami'o'i makin jarabawa. Sannan kuma za ku ji jami'an tsaron Najeriya sun kashe kasurgumin ɗan fashin daji a Neja. Sannan za ku ji makarantar da ake koyar da ilimin fasahar zamani da harshen Hausa a jihar Kano. Za ku ji cewa kuma ƙarin mutum 650 sun kamu da corona a Najeriya. Sannan barazanar 'yan siyasa ga tsarin kotuna a Najeriya. Har ila yau za ku ji matakai 12 da jihar Katsina ta ɗauka domin daƙile matsalar tsaro a jihar. Za kuma ku ji 'yan bindiga sun kashe ɗan gidan Sanata Bala Na Allah. Sannan kuma matakai bakwai da aka ɗauka a Zamfara domin magance matsalar tsaro. Har ila yau za ku ji jirgin yakin sojojin saman Najeriya ya yi wa 'yan bindiga lugudan wuta a jihar Zamfara. Gab da ƙarshe kuma za ku ji cewa shugaba Buhari ya roƙi al'ummar jihar Jos da su zauna lafiya. To jama'a, ga muhimman kanunsu. Hukumar JAMB da ke shirya jarabawar shiga jami'o'i da sauran makarantun gaba da sakandare a Najeriya ta sanar da soke tsarinta na ƙayyade makin jarabawa da zai ba ɗalibai damar shiga makarantun. Hukumar wacce ta sanar da ɗaukar matakin a ranar Talata a wani taron kwamitin gudanarwa ta ce yanzu makarantu ne ke da 'yancin ƙayyade makin da suke bukata a jarabawan JAMB ga ɗalibai. Shugaban hukumar ta JAMB, Farfesa Ishaq Oloyede, ya bayyana wannan a matsayin mataki da ya kamata kowa ya ƙara mai da hankali a kai. Masu ruwa da tsaki na cewa wasu jami'o'i sun gabatar da makin da suka ƙayyade, inda suka yi amfani da umarnin har suka fara aiki nan take. Wannan ya biyo baya ne a wajen taron da jami'ar wata taro da aka gudanar, inda jami'ar Maiduguri ta gabatar da maki 150 a matsayin makin da ta ƙayyade don shiga jami'an. Sai jami'an Usman Danfodiyo da ke Sokoto ta gabatar da maki 140. Jami'ar Bayero da ke jihar Kano ta gabatar da maki 180 a matsayin wanda shine za ta yi amfani da shi. Taron na masu ruwa da tsaki ya kuma amince da ranar 29 ga watan Oktoban shekara 2020 a matsayin wa'adin kammala sauya tsarin da tsari na ɗaukar sabbin ɗalibai a shekarar 2020. Jami'an tsaron Najeriya sun kashe gungun 'yan ta'adda a Neja. Rahotanni sun ce 'yan sandan Najeriya sun kai wani samame ga wani jagoran 'yan fashin daji da ake kira da Jauron Daji da kuma wasu mabiyansa barayi a jihar Neja, inda suka hallaka su. Jaridar PR Najeriya da ke da kusanci da jami'an tsaron Najeriya ta ce majiyoyi daga rundunar 'yan sanda da suka tabbatar da lamarin sun ce an yi wa 'yan fashin kwantan ɓauna a dajin, kuma suka yi nasarar kashe kasurgumin ɗan fashin daji wanda shine shugaba a cikinsu. An kuma kwato babura 10 daga hannun 'yan fashin. A cewar majiyar, 'yan sandan sun yi amfani da sahihan bayanan sirri sannan suka yi wa 'yan fashin kwantan ɓauna a lokacin da suke ƙoƙarin tsallaka rafi a cikin daji. Wani jami'in leƙen asiri da aka ambata ya ce haɗin gwiwar 'yan sanda da 'yan banga na yankin ne suka kashe Jauron Daji Da kuma gungun 'yan fashinsa waɗanda ke shirin yin garkuwa ko kuma suke garkuwa da mutane a wani ƙauye. Matasa a Najeriya sun fara gano cewa matsalar harshe ce ke janyo koma bayan 'yan uwansu matasa, musamman a fagen ilimin kimiyya da fasaha. Wato da dama ɗalibai ba sa fahimtar haƙiƙanin darussan da ke ƙunshe a cikin abubuwan da a cikin ababen da ake koya musu tun daga matakin firamare har zuwa makarantun gaba da sakandare, sakamakon rashin fahimtar harshen Turanci wanda da shi ake koyarwa a makarantun. Hakan nan ya sa wani matashi a Kano mai suna Injiniya Mustapha Habu ya buɗe wani aji da yake kira da Ingausa domin koyar da matasa harkokin fasahar zamani a cikin harshen Hausa da Turanci. Injiniya Habu dai ya ce duk ƙasashen da a yau suka ci gaba to zaka ga suna amfani da harshen su ne, a saboda haka mu ma muka ga buƙatar hakan. Kawo yanzu dai wannan makaranta ta yaye ɗalibai fiye da 500, inda kusan dukkansu ko dai suna tsaye da ƙafafunsu ko kuma an ɗauke su ayyuka a kamfanoni daban-daban. Muna ɗaukar har waɗanda ba su je makaranta ba, kai har ma da almajirai, kuma daga sun zama kuma daga kuma hadda almajirai, kuma kaga sun zama zaƙaƙurai a fannin karatun. Kuma wani abu da muke yi shine bayan sun kammala Ingausa, ba wai kawai za mu ƙyale su su tafi shikenan ba, kuma muna shirya musu wani ƙwarya-ƙwaryar koyarwa a social media a duk ranakun Juma'a ta kowace mako. Ta haka ne muke sanin halin da suke ciki, inda hakanan da wannan ne muke sanin halin da suke ciki, inji Injiniya Mustapha Habu. A kullum Ingausa na zaƙulo matasa fasihai daga ko'ina a arewacin Najeriya domin tallafa musu su tsaya da ƙafafunsu. Za a iya cewa wannan ce makaranta irinta ta farko a arewacin Najeriya wanda matashi zai je ya laƙanci wata sana'a ta zamani ko da kuwa bai je makarantar boko ba. Hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutane 650 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar a ranar Asabar. Kazalika rahotannin hukumar ya nuna cewa akwai ƙarin mutum 53 da suka kamu, ko da yake ba duka ne suka rasu a ranar Asabar ɗin ba. Gajerin jihohin da aka samu ɓullar cutar ranar Asabar, inda jihar Legas ke da mutum 261, sai Rivers mutum 80, akwai Akwa Ibom da ke da ƙarin mutum 59, sai jihar Oyo da ke da 24, jihar Ekiti na da 22, inda Delta ke da 20, inda jihar Delta ke da mutum 20, sai jihar Edo na da mutum 18, inda Enugu ke da mutum 15, Bayelsa na da 14, Ogun na da 11, Kaduna na da 8, Plateau na da mutum 7, sai jihar Kano ke da mutum 6, inda birnin tarayya Abuja ke da mutum 5, sai jihar Gombe ke da mutum 3, sai Abia na da mutum 2. A jimillance adadin mutanen da suka kamu a faɗin ƙasar sun kai kimanin mutum 190,983, sai dai mutum 177,047 sun warke. Akwai kuma mutum 2,361 da suka riga mu gidan gaskiya.
A ƙoƙarin ceto tsarin shari'ar Najeriya daga sabuwar barazana ta 'yan siyasa, babban alkalin ƙasar ya aike da sammaci ga wasu manyan alƙalan jihohi kan wasu shari'u da ke neman hargitsa harkokin jam'iyyun ƙasar. Wasu umarni na kotun a jihohi daban-daban na neman hargitsa lamura a cikin manyan jam'iyyu biyu na PDP da 'yar uwarta ta APGA a Najeriya. Umarnin kotun jihar Rivers da 'yar uwarta ta jihar Kebbi dai a umarnin kotun jihar Rivers da 'yar uwarta ta jihar Kebbi dai, alal misali, waɗannan su ne jihohi da kotun ta aikewa takaddun, inda ya haifar da shugabanni guda biyu cikin jam'iyyun PDP da ta adawa, a yayin kuma da can a jihar Jigawa a tarayyar Najeriya kotun ta tsallaka kimanin kilomita 1,000 ta kuma nemo ta tsallaka kimanin mita 1,000 ta kuma nemo tabbatar da kowane zai zama ɗan takara ga jam'iyyar APGA a zaɓen gwamnonin jihar Anambra. Abun kuma da ya tada hankalin babban alkalin ƙasar da ya aike sammaci ga nufin neman bin dalilin ba'asin wannan umarnin kotun. Alkalin kuma ya nemi kowane 'yan kore na siyasa suna alkalan suna neman komawa 'yan koren jam'iyyun siyasan. Ana sa ran manyan alkalan jihohin Kebbi da Rivers da Imo da Jigawa da Cross River da jihar Anambra za su bayyana gaban majalisar alkalai ta ƙasar. Kila dai ana sa ran wannan taro zai zama ana nufin bukatan tauna aya ne, ana nufin bukatan tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro. To sai dai kuma tuni badakalar da ake yi wa kallon a iya tsarin a iya tasirin ga zaɓukan da ke tafe da dama makomar dimokuraɗiyyar ƙasar da ya fara ɗaukar hankalin cikin jam'iyyun da masu ruwa da tsaki na neman inganta tsarin dimokuraɗiyya da zaman kanta. Gwamnan jihar Katsina da ke gwamnatin jihar Katsina da ke jihar Gwamnan jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya ta sanya hannu kan dokar shawo kan matsalolin tsaro da niyyar magance wasu matsalolin rashin tsaro da ke addabar jihar. Hakan na kunshe ne a wata sanarwa da mataimakin gwamnan Aminu Bello Masari kan yada labarai ya fitar ranar Talata ga manema labarai. Dokar, wacce ta fara aiki a jiya Talata 31 ga watan Agustan shekara ta 2021, ta ƙunshi dokoki ko sharuɗa da aka rattaba wa hannu guda 12 kamar haka. Inda na farko, an haramta safarar shanu daga jihar Katsina zuwa kowace jiha a faɗin Najeriya. Sannan ta biyu, an haramta ɗaukar itace a manyan motoci daga cikin daji. Sai ta uku, an haramta sayar da dabbobi a kasuwannin ƙananan hukumomin Jibiya da Batsari da Safana da Ɗan Musa da Kankara da Malumfashi da Caranci da kuma Mai Aduwa, sannan da Kafur da Faskari, inda ya hada da Sabuwa da kuma Ɓaure da Dutsin Ma da kuma Kaita. An kuma haramta sayar da baburan da aka taɓa amfani da su a kasuwannin Caranci. Na biyar kuma, an hana ɗaukar mutum uku a babur guda ɗaya da kuma ɗaukar fiye da fasinja uku a babur mai kafa uku, wato keke napep. Sannan dokar bata ba da umarnin rufe Titin Jibiya zuwa Ɓaure, inda motoci za su daina bi, sai kuma sai su dinga bin hanyar Funtuwa a maimakon sai su riƙa bin hanyar Funtuwa a maimakon har sai baba ta gani. Inda na bakwai, ita ma hanyar Kankara zuwa Sheme an hana motocin haya binta, an kuma ba su shawarar su dinga bin hanyar Funtuwa. Sai dai an baiwa motoci masu zaman kansu umarnin bin hanyar idan suna da buƙata. Inda dokan ta takwas, dokar ta kuma ƙayyade sayar da man fetur, inda ba za a sayarwa masu ababen hawa na fiye da naira 5,000 ba a wasu ƙananan hukumomi 12 a cikin jihar. Sannan na tara, sai dai a siya mai a wasu gidajen mai da aka ayyana guda biyu a ƙananan hukumomin Jibiya da Batsari da Safana da Dutsen Ma da Faskari da kuma Musawa da Matazu da Dutsen Ma da Kurfi da Ɗanja da kuma Kafur. Ta goma, sannan kuma an hana sayar da man fetur a jarkuna. Sannan na 11, kazalika dokar ta jaddada haramta zirga-zirgar abin hawa, musamman keke napep, daga ƙarfe 10 na dare zuwa 10 zuwa daga ƙarfe 10 na dare zuwa 6 na safe a cikin birnin Katsina, sai kuma daga ƙarfe 6 na yamma zuwa 6 na safe a ƙananan hukumomin jihar. Sai dai kuma dokar bata baiwa ma'aikatan lafiya ta baiwa ma'aikatan lafiya da 'yan jarida damar da 'yan jarida da jami'an tsaro damar amfani da babura da keke napep a kowane lokaci. Rundunar 'yan sandar jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya ta ce wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kashe Kaftin Abdulkarim Bala Ibn na Allah, babban ɗa ga sanatan. Cikin wata tattaunawa da ya yi da BBC, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Muhammad Jalige ya tabbatar da mutuwar kaftin ɗin sojin. Wasu ne da ake zargin 'yan bindiga ne suka shiga gidan Abdulkarim a unguwar Malali a yammacin ranar Lahadi suka kashe shi. Bayan sun kashe shi, sun tafi da motarsa guda ɗaya, amma lokacin da suka je gidan matarsa bata nan, dama ba su da koɗa tsakaninsu, in ji ASP Jalige. Rahotanni daga Najeriya na bayyana Abdulkarim a matsayin kaftin ɗin sojin Najeriya. Sai dai da BBC ta tambayi ASP Jalige kan matsayin marigayin, sai ya ce gaskiya ban san matsayinsa ba ko ban san matsayinsa ba ya zuwa lokacin da muke bincike a yanzu. Duk da cewa 'yan sanda sun ce ba su kammala binciken ba kan batun, amma rahotanni na cewa an yi jana'izarsa a makabartar unguwar Sarki a jihar Kaduna. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya ta bayyana ɗaukar matakai bakwai da take ɗaukar matakar bakwai da ta ce za su kawo sauƙi game da hare-haren da 'yan bindiga suke kaiwa ga al'umman jihar. A wata sanarwa da kwamishinan rundunar Ayuba Elkena ya aike wa manema labarai ranar Lahadi, ta jaddada matakai ga gwamnan jihar Muhammad Bello Matawalle ya bayar da umarnin ɗauka domin shawo kan matsalar. Inda farko aka rufe dukkan kasuwan da ke ci mako-mako a faɗin jihar sai baba ta gani, an hana sayar da fetur da dai sauransu. Masu kallo da sauraro, duka-duka a nan labarin namu na mako ya kawo ƙarshe saboda ƙarancin lokaci. Sai ku tare mu a mako mai zuwa insha Allahu. A madadin shugaba kuma edita na wannan shiri Umar Alhaji Yusuf, sai 'yan uwa da ke ɗaukan hoto da kuma 'yan uwa da suka taimaka a control, Ni Usman Muhammad Alhassan da na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Africa TV 3. Mu zamto lafiya, sai Allah ya sake haɗa mu. Wassalamu alaikum.